بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna da godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake maimaita mana wannan lokaci cikin wannan masallaci na Usman bin Affan a nan babban birnin Difa na jamhuriyar Nijar. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwarmu albarka, Allah kuma ya tabbatar da digadiganmu akan imani da ayyukan alkhairi. Farfeso ya gabatar da bayani game da abin da ya shafi ya mace tun daga tasowanta har zamarta matar aure, har zamarta uwa, da kuma guduma wanda ya kamata ta bayar ma addininta da al'ummarta da kuma rayuwarta. Wannan shine gaskiyar abin da ya kamata kowace mace ya kamata a ce ta yi tanadi makanta. Wato kullum idan kina zaune a matsayinki ta mace, ya zan kina da zurfin tunani, ki dinga nazari nazari wadda zai amfane ki, ki dinga tunani tunani mai amfani wadda zai amfane ki ya amfani al'ummarki. Wato kowace daga cikinmu, kowace daga cikinku da yanzu muke tare, wannan dama ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya bata. Wannan daman ta iya maimaituwa, wannan daman zai zan ba za ta iya maimaituwa ba. Duk lokacin da Allah ya baki dama na ki ji a karanta miki, ki fahimta, ki gane, to Allah ya miki ni'ima. Wata yanzu yadda muke maganan nan, yau ɗin nan aka kai ta kushewarta, an je an bisne ta, saboda haka ita wa'azi ya ƙare, sallolin nafilfili sun ƙare, yin azumin nafilfili ya ƙare, sadaka ya ƙare, karatun alƙur'ani ya ƙare. Abinda ta yi na aikinta yanzu shine za ta je ta amfana. Ke kina da dama ki ƙara, kina da dama ki ƙara akan abin da kike da shi, wannan dama ce. Ki yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙari ki yi amfani da wannan daman kafin ƙarewar daman. Ita mace takan yi nasara ne a rayuwa lokacin da ta zan mutumiyar kirki. Ita mace takan yi nasara ne a rayuwa lokacin da ta zama mace mai addini. Takan yi nasara ne a rayuwa lokacin da ta zama mace mai tarbiyya. Ki yi ƙoƙari, ko ba wadda zai zaunar da ke ya ce miki ga yadda ya kamata ki yi, amma tun da kina saura ke faɗa, wataƙil kina zuwa islamiyya ana karantas da ke abin da ake karantas da ke, to ki yi ƙoƙari ki ɗauki wannan abin da kike saurare ko ake karantas da ke shi, ki sa shi a gaba gare ki, ki aiki da shi. Idan kika yi aiki da shi, za ki dace, dacewa ta duniya da dacewa ta lahira. Yanzu malam ya ambata mana waɗansu jajirtattun mata waɗanda suka yi rayuwa ba kansu ba, Ba ‘ya'yansu ba, al'ummar da annabawa ma sun ba su gudumawa. Ki yi ƙoƙari ki zama haka, wata damuwarta ta zama mawaƙiya, wata damuwarta ta zama tana rawan gala. Ki yi ƙoƙari ki zama daga cikin matan da aka toge, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gansu su ne mafi yawa a wuta. Ki yi ƙoƙari ke ki zam baki a cikin waɗancan mata 'yan wuta. Ki zam ya na gari, wadda kina tunanin kanki, kina tunanin mutuncinki, kina tunanin mutuncin mijinki, kina tunanin mutuncin 'ya'yanki, kina tunanin mutuncin iyayenki. Duka 'ya mace waɗannan ababa abubuwa ne da ya kamata a ce tana nazari a kansu. Wannan baiwa da malam ya ba da labarinta, Allah ya ambace ta a cikin Alkur'ani, wa ja'at ihdahuma tamshi ala istihya. Ya ce ta wani mutumin kirki. Ƙarshe Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya aure ta, amma kafin a kai ga ya ce yana son ta, sai da aka ambaci sifofinta na daraja da kima, abin da ya kamata ya zama abin koyi gare ki. Irin waɗannan suna nan misalsalu da yawa a cikin Alkur'ani. Ki yi tashi, tashi mai kyau, abin misali. Waɗanda suka taso a bayanki ya zama za a iya buga musu misali da ke akan nagarta da aikin alkhairi. Waɗanda suka taso a bayanki a cikin anguwanku, a cikin garinku, ya zama za a iya buga musu misali da ke wajen nagarta. Karki zam daga cikin 'yan mata waɗanda za a dinga buga ma wasu misali da ke cewa kar su zama kamar ki. Ki zama mace a gidan mijinki wacce za ki zama abin misali, wacce za ki zama abin koyi. Ki zama uwa ta gari wacce za ki zama abin misali, ‘ya'yanki su zama abin alfahari a wajen al'umma. Duka wannan mace da ta san ciwon kanta yana daga cikin abin da take tsarewa. Yadda Allah ya ambata game da Nana Maryama, wa ambataha nabatan hasana. Allah ya tayar da ita tashi mai kyau, tashi mai tsafta, tashi a cikin alkhairi. Yau ga labarinta ya zama abin ban sha'awa da burgewa, sannan ga irin sakamakon da aka samu daga gunta. Rayuwar ke ya mace rayuwa ce da take da tsada, sai idan ke ce baki san tsada da kima da kike da shi ba. Rayuwa ce da take da daraja, rayuwa ce da musulunci ya ba ta kula na musamman. Yanzu Prof ke ambata maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan kula da ya mace. Ita haka ta tashi da irin kariya da nagarta da Allah subhanahu wata'ala ya bata da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokacin da ta taso ga irin yadda aka ce a kula da ita. Idan ta zama matar aure ga yadda aka ce a kula da ita. Idan ta zama uwa ga yadda aka ce ‘ya'yanta su mata biyayya su kula da ita. Shi yasa wata baiwar Allah da take ganin zaman aure ai kamar akwai danne hakkin mata a ciki, yaya za a yi a ce duk abin da mijinta zai mata umarni ta yi biyayya, yaya za a ce ta yi kaza, ta aikata kaza, ta aikata kaza? Ta tambayi ɗaya daga cikin malamin musulunci, ta ce wannan abun tana so a mata biyayya, me zai sa idan ya mata umarni ta yi ɗa'a, ita ba za a ce ita ma ta mai umarni ya yi ɗa'a ba? Malamin sai ya tambaye ta, ya ce mata, baiwar Allah, yanzu ‘ya'yanki nawa a rayuwa? Ta ce ‘ya'yanta huɗu, dukansu maza ne.
Ya ce to waɗannan mazan gaba ɗayansu su huɗu, Allah ya tilasta musu su miki biyayya, su miki abin da kike so. In sun saba miki da su gamu da fushin Allah. Yanzu wannan bai ishe ki karamci da adalci ba? Ke a baki ‘ya'ya huɗu a ce su bi ki dole, ke kuma a nuna miki mutum ɗaya a ce ki bi shi. Ta ce tabbas Allah ya yi adalci. Idan ‘ya'ya biyar kike da shi, idan shida kike da shi, in 10 kike da shi, duka waɗannan ‘ya'yan annabi ya ce aljanna suna ƙasan kafanki. Matuƙar ba saƙon Allah kika umurce su da shi ba, aka ce su miki biyayya. Ke ba ki ganin duk ayoyi da hadisai da ake karanta ma 'ya'yanki su yi miki biyayya, ke fa duk duniya mutum ɗaya ne aka ce ke kuma ki mishi biyayya. Ke kuma gayya ne aka ce su miki biyayya. Haka musulunci ya ba da kula mai mace. To ki yi ƙoƙari kar ki watsa ƙasa a idonki. Ga daraja da dama da Allah ya baki tun tashinki a gaban iyayenki, ga daraja da dama da aka baki a gidan mijinki, ga daraja da dama da aka baki bayan kin zama uwa a cikin al'umma. Dukiya da mutum zai kashe, dukiya da mutum zai kashe ko fi sabilillahi zai bayar, annabi ya ce ya kashe wajen kula da iyalinsa ya fi samun lada. Yana daga cikin abin da ya kamata kowace mace ta sa shi a gaba ga idonta, tana kallon shi tana lura da shi, shine kiyaye lahirarta. Kiyaye lahirarta. Mafi munin abin da bawa zai yi duniya da lahira ta lalace mishi shine tarayya ma Allah, shine shirka wa Allah, shine shirka. Yana daga cikin abin da da yawan mata suka fada na masifa a rayuwarsu shine alaka da bokaye da 'yan tsibbu. Yau an wayi gari har 'yan mata suna zuwa gun bokaye. Lokacin da mata suka zo da su yi mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah sai ya gindaya waɗansu sharuɗa na karɓar mubaya'arsu. Waɗannan sharuɗa sai kin cika tukunna ya zamkin yi mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma mubaya'ar ki ta zama karɓaɓɓiya. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan mata mu'minai suka zo maka don su maka mubaya'a, Allah ya ce a karɓi mubaya'arsu amma da sharaɗi, ala Allah yushrikna billahi shay'an, bisa sharaɗin ba za su yi shirka da Allah. Daga lokacin da kika je gun boka, daga lokacin da kika ce gun ɗan tsibbu ko wani ɗan duba, duk abin da kika san shi sunan addini, to kin rabu da addininki. Wata akan bukatarta na rayuwar duniya, wata akan ta mallaki mijinta, wata akan ta cutar da kishiyarta, wata akan ta cutar da 'ya'yan kishiyarta, wata akan ta cutar da saurayinta. Ga sunan bukatu daban-daban na rayuwar duniya wadda da yawan mata suka shiga harkan tsafe-tsafe a kansu. Ku ji tsoron Allah. Ba abin da harka da bokaye ko malamin tsibbu zai haifar miki in ba ta waya a duniyarki da lahirarki ba. Sharaɗi na farko cewa ke musulma ce, kin yarda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, kin yarda kin yi mubaya'a akan haka, shine ba za ki hulɗa da bokaye da in tsibbu ba, ba za ki bauta ma wani ba koma bayan Allah. Haɗa harkarki da bokaye ko ‘yan tsibbu, tarayya ma Allah, shirka ma Allah, yana warware cewa ke kin yarda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah ne. Ku ji tsoron Allah. Ba abin da harka bokanci ko harka da bokaye zai kare ki da shi in ba taɓewa da asara ba. Bukata ba za ta biya ba.
Bukata ba za ta biya ba. Idan kuma bukatar ki ta biya ta irin waɗannan hanyoyi na tsafe-tsafe, me kika shirya na haɗuwa da Allah akan wannan mummunan aiki? Me kika shirya na haɗuwa da Allah? Da yawan mazaje waɗanda matansu suka shiga cikin irin waɗannan harkoki, Allah kaɗai ya san me suke ci a gidansu a matsayin abinci. Idan abinci zai ci, akwai abin da za ta saka mishi. Wani abun na alaƙa da najasa. Idan kunu zai sha ko shayi zai sha, akwai abin da za ta sa mishi. Ruwan da zai sha, akwai abin da za ta sa mishi. Me ya damuwanta shine rayuwar duniyarta. Wani mutum da ya ɗauki ɗawainiyarki, yake kula da ki, in kanki na ciwo za ki gaya mishi baki da lafiya, a ce kuma duk abin da za ki yi na cutarwa a kansa ya ƙare, ai an ji kunya. Ku ji tsoron Allah, ku tsare addininku, ku tsare lahirarku. Ku ji tsoron Allah, ku tsare addininku, ku tsare lahirarku. Ku nisanci bokaye, ku nisanci 'yan tsibbu, ku nisanci 'yan duba, ku nisanci waɗannan miyagun malamai wadda za su raba ku da lahirarku, su raba ku da rayuwa mai kyau. Abu na biyu, ku tsare shiga da sutura irin na musulunci. Ku tsare shiga da sutura irin na musulunci. Suturarki mutuncinki ne. Me yasa ga matan annabinki, ga 'ya'yan annabinki, ga nan ababen koyi mata cikin magabata duka ba su miki a ce ki ɗauki wata ko wasu su zama abin koyi naki ba sai turawa? A ce babbar wacce ke take burge ki a rayuwarki arniya? A ce babbar wacce take burge ki a rayuwa ita ce wadda ta fanɗare? Domin yana daga cikin abubuwan da muke gani yake faruwa, yadda hatta irin 'yan fina-finan Hausa suke so su mai da ƙasar Nijar dandalin baje kolinsu. Za ka samu abin da da su yi a Najeriya bai karɓu ba, idan sun shigo Nijar za ka ga tururuwar da za a yi. Me abin burgewa ga yarinyar da ta ƙi zama da ubanta, ta ƙi zama da uwarta, rayuwarta a tsakanin maza, za ta taso daga Najeriya a tsakanin maza, ba wanta, ba ƙaninta, ba ƙanin mahaifinta, ta zo ta yi kwanaki a tsakanin maza, ta koma a tsakanin maza. Don Allah rayuwar wannan akwai abin sha'awa? Yanzu don Allah wannan rayuwarta akwai abun ka biya kuɗi ko ki biya kuɗi ki je ki kalla? Yarinyar da za ta tashi daga garinsu ba tana tare da mahaifinta ba, ba tana tare da yayunta ba, maza ne ba dangin iya ba na baba, za ta shiga cikin tawagarsu ta zo ta yi sati ɗaya ko kwana 10 ko sati 2, ta fito bainar jama'a ta yi rawa. Wannan har akwai abin sha'awa a ce kina kwaikwayon rayuwarta? Saboda Allah, dukkan waɗannan da malam ya ambato mana, ba ki ga abin koyi a cikin rayuwarsu ba sai irin waɗannan? So ku ji tsoron Allah, ku zam da yawa, ku zam mafiya yawa cikin ayyukan alkhairi, ku zam tsayayyu akan aikin alkhairi. Amma dai ƙarshen al'amari ku tuna, duk daren daɗewa da ki mutu, za a je a ɗauke ki a sake a kabarinki. Abinda zai bi ki a wannan matakin shine ayyukanki da halayenki. Allah ya muku albarka, Allah ya karɓa mana, Allah ya sanya mana cikin mizanin ayyukanmu na alkhairi. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.